وبعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi, 10 ga watan Rabi'ul Awwal, 1448, wacce ta daidai da 23 ga watan Agustus, shekara ta 2026. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokin nan masu albarka a wannan dare na Lahadi a wannan gidauniya tana na Fatima Umar, wacce ke lamba 13 da 14 layin Kudaro NDC, unguwar Kaji, ƙaramar hukumar Igabi a cikin jihar Kaduna ta Najeriya. Muna tare da babban malaminmu a Professor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemu daga Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi domin ya ƙarar da mu cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanashe shi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tawfiki, ya masa jagora, sannan kuma sai a yi shiru don Allah. Daga cikin tsarin da yake akwai, malam ya zo ne nan takanas. Duk wanda yake son ganinsa to ya tafi Kano.
Ba da lokaci a Kano.
To, ba Prof ya ce ma da lokaci a Kano. Bare kuma nan da muka samu Allah ya azurta mu da shi, saboda tabi'iyyar mutane sukan yi wani abu sai su ribaci wani abu su abin da duk wanda yake tunanin son ya gan shi, shi ya baka audience sai ka je ka gan shi. Amma nan yi karatu da Allah ba mu san tsaye-tsaye. Ina fata muna fahimta. To malam insha Allah zai ci gaba. Malam tafaddal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da wannan mu'assasa ta Nana Fatima Umar a nan cikin garin Kaduna a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 23 ga watan 8 miladiya ta 2026. Kamar yadda aka sani, zuwa na wannan wuri sababinsa shine halartar taro da aka shirya na ƙasa da ƙasa akan abin da ya shafi waƙafi, wanda muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kai ladansa zuwa ga dukkan wani wanda ya yi sanadiyar wannan taro da waɗanda suka yi tarayya cikin gabatar da maƙalu da duk waɗanda suka taimaka. Allah ya saka musu da alkhairi da wannan haɗuwa ta alkhairi da suka haɗa a wannan gari, a wannan waje mai albarka. To duba da cewa wannan masallaci wuri ne da aka saba haɗuwa a saurari karatuttuka, a saurari wa'azuzzuka, da faɗakarwa da jan hankali, muka ga ya dace mu samu wannan haɗuwa tare da 'yan uwa da an kwana biyu ba a haɗu a wannan wuri ba, da haka kada ya zanto iya taron aka yi aka watse. To haka wannan haɗuwa ce wadda ba an shirya mata ba, la iyaka dai insha Allahu akwai alkhairi a cikin haɗuwar musulmi a masallaci a ɗakin Allah don su tattauna wani abu da ya shafi addininsu, ya shafi rayuwarsu. A Abinda nake so in yi magana a kansa a ɗan takaitaccen lokacin da nake da shi shine magana akan madogara ta addinin Musulunci, wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, madogara wacce take tafiya tare da Alkur'ani kafaɗa da kafaɗa, waɗanda ba za su rabu ba har alkiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a ingantaccen hadisinsa, hadisin Abu Sa'id al-Khudri: "Ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ahu wa lan yatafarraqa hatta yarda alayya al-hawd." Da bai ce an bashi Alqur'ani da wani abu tare da shi kwatankwacinsa. Wannan misliya ce fil ihtijaj wa tashri'. Yadda kasancewa Alqur'ani ya zo maka da shari'a, ya zo maka da abin da zai zama hujja a kanka ko gare ka, to haka ita ma sunna take ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da duk ta zo da shi shari'a ce, kuma duk abin da ta zo da shi hujja ce gare ka ko a kanka. Yadda yake wajibi ka sallama wa Allah a cikin rububiyarsa, haka nan yake wajibi ka sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan nubuwarsa. Yadda ka yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta, baya da abokin tarayya cikin bautarsa, to haka nan ya zama wajibi ka sallama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ɗaya ne wanda ake masa da'a, da'a ta gaba ɗaya, da'ar da ba ta da ƙaidi. Wannan ajigo wani abu ne da duk wani musulmi ya sallama da shi, ya yarda da wannan jigo a faɗake, wataƙila sai an zo wajen aikatawa ne ake fafatawa. Amma duk wani musulmi ya yarda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ya yarda cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. To abu na farko, wajibi ne mu fahimci cewa musulunci, kalmar Islam, abin da take nunawa miƙa wuya. Ka miƙa wuya, ka sadu da ka saranda, ka rungumi abin da ya zo da shi, shine ma'anar Islam. Ba kamar da wasu suke fassara shi ba da peace, zaman lafiya. A'a, ba wannan yake nufi ba. A Larabci ana nufin al-istislam, ka miƙa wuya. Allah yana cewa: "Man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa." Wanda duk ya miƙa wuyansa ga Allah yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, to haƙiƙa wannan yayi riko da igiyar da ba za ta tsinke ba. To ita ce musulunci, ne musulunci. Saboda haka addini shine miƙa wuya ga Allah tare da ikhlasi. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم خليلا واتخذ الله إبراهيم واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Saboda haka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala shine musulunci. Kuma musuluncin nan yana nuna wajibi ne, tilas ne ka riƙe Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka miƙa wuya ga abin da suka zo da shi na koyarwa, na umarni da hani, ka gaskata dukkan abin da suke ɗauke da shi na labarai, sawa'un ƙwaƙwalwarka ta riska ko bata riske shi ba. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Allah ce ba zai yiwu ba, ba zai dace ba kwata-kwata ga mumini namiji ko mace, yayin da Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, ya zanto suna da wani zaɓi daga nasu al'amarin. Allah ya ɗauke wa, wato ya yanke wa kowane irin mutum da yake da awar imani, namiji ko mace, yanke masa wata dama ta ya zaɓi me yake so daga hukuncin Allah. Dole ne ya miƙa wuya, ya karɓi abin da Allah da manzo suka zo da shi. Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi." Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa. Wato a cikin sha'anin addini, Allah ya ce wa muminai kar su yi gaban kansu. Gaban kanka shine ya zanto Ka riƙi wani abu na addini ba da umarnin Allah da manzansa ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Duk wanda zai bi wani abu wanda ba addini ba, Allah da manzansa ne suka ce addini bai mai da shi addini, to ya yadda akwai wani abokin tarayya ga Allah subhanahu wata'ala wajen shar'anta masa wani abu na addini. To mu yadda cewa dole ne a matsayinka na musulmi ka rungumi abin da Allah da manzo suka zo da shi, ka ƙanƙame su, ka riƙe su. Allah yana cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya rantsuwa da zatinsa cewa ba za su zama muminai ba, ba za su yi imani ba har sai sun sa ka zanto mai hukunci ne fima shajara bainahum, cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu na rashin jituwa. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kas su ji wata takuruwa a zuciyarsu game da abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya matuƙar miƙa wuya. Saboda haka shi addinin musulunci addini ne na miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah da miƙa wuya zuwa ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alama ce ta munafirci a cewa mutum ga hukuncin Allah, ga hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta akan wani lamari, shi kuma ya riƙa nokewa, yana ƙoƙarin janye jikinsa ko yana ƙoƙarin ya ga ya canza wannan hukuncin da wanda ya daidai da son zuciyarsa. Wannan alama ce ta munafici. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Idan aka ce da su ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, shine alqur'ani, ku zo zuwa ga manzon Allah, shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Za ga munafikai suna ta ƙoƙarin kaucewa da janye jiki daga wannan hukunci ko daga wannan kira da aka yi musu. Haka babbar alama ta munafici shine ƙoƙarin kaucewa hukuncin Allah, wato abin da ya zo a cikin littafin Allah da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar sauran annabawa da Allah ya aiko, ya aiko su ne da saƙo, kuma ya ɗora musu alhakin su yi bayanin wannan saƙon. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi kawai ya zo ya miƙa saƙon ya juya ya tafi, ya tara mutane a kasuwa kawai ya gaya musu ga saƙo kuma ya juya ya tafiyarsa. A'a, kowane annabi da Allah ya aiko, ya aiko shi ne da saƙo, kuma ya ɗora masa alhakin ya yi wa mutane bayanin saƙon. Abinda ba su gane ba ma su tambaye shi, shi kuma ya gaya musu ansar abin da suka tambaye shi. Wannan ita ce muhimmar da Allah ya ɗora wa kowane manzo da ya taɓa aikowa, tun da kan Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu. Haka Allah ya ce, babu wani manzo da muka aiko face da harshen mutanensa, kuma dan ya yi musu bayani. Kaga ashe babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya saukar masa da littafi ko ya umarce shi da ya aiki da littattafan da suka gabace shi, face an ɗora masa alhakin ya yi bayanin abin da aka aiko shi da shi. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai zamo daban ba, bai zamo saniyar ware ba a cikin annabawa. Kamar yadda ce, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ce ni ba saniyar ware ba ne cikin manzanni. Irin abin da aka umarci annabawa su faɗa wa mutanensu da alhakin da aka ɗora musu shine abin da aka ɗora wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa ma anzalna alayka al-kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Allah ce mun saukar maka da alqur'ani, shine adh-dhikr, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To Allah subhanahu wata'ala ya dora masa alhakin yayi bayanin abin da aka saukar masa, shine alqur'ani. Haka ne ya ce Ba mu saukar maka da littafi ba sai dan kai wa mutane bayanin abin da suke saɓani a kansa. A duka waɗannan ayoyi guda biyu, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarara cewa akwai Alƙur'ani da ya saukar, akwai kuma aikin da ya ɗora wa annabinsa shine bayanin abin da ya saukar. Wato akwai Alƙur'ani shine alkitab ko azzikir kamar yadda suka zo a cikin ayar, sai kuma bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗora masa yayi litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayani. Wannan shine abin da aka fi sani da Alƙur'ani da alkitabu was sunna, littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Haka Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ya aiko, ya yi wa muminai baiwa yayin da ya aiko musu da wani annabi daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana musu tarbiyya, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafi shine Alqur'ani, wal hikmata, yana kuma sanar da su hikima shine hukunce hukuncen sunna. Kaga ashe babbar manufar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tabbatar da waɗannan abubuwa da ayar ta kunsa, karantawa al'umma Alqur'ani, su je da ake tilawarsa, kamar yadda ake koyar da kowane yaro tilawar Alƙur'ani, je ake tsayar da haruffansa, yaya ake fitar da sautin kowane harafi, yadda zai karanta shi daidai, iqamatul lafz, iqamatul huruf. Sannan kuma a koyar da shi kuma abin da Alƙur'anin ya kunsa na ma'anoni, shine ta'limul kitab din. Sannan kuma a sarar da shi hikima, wato shine hukunce-hukuncen da suka zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan wani abu ne wanda dole kowane musulmi mumini ya yarda da shi, saboda abu ne da Alkur'ani karara ya tabbatar, kuma ce wannan shine aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda duk bai yarda da wannan ba, to akwai ayar tambaya game da imaninsa da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kawai ya zo da shi, ya karanta wa mutane ya tafi, yatlu alaihim ayatihi, iya kawai iya nan shine aka karanta mutane aka tafi, amma wa yuzakkihim baya ciki, wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata duk ba sa ciki, wannan bai imani da Alqur'ani ba. Wanda duk ya tafi akan wannan fahimta, to wannan bai yarda da Alqur'ani ba. Ko da yana danganta kanshi zuwa ga Alqur'ani, har ana masa taken kirarin shi dan alqur'aniyun ne, to ƙarya ne, ba ya da alaka da Alqur'ani. Da yana da alaka da Alqur'ani ba zai ƙaryata faɗar Allah ƙarara a cikin Alqur'ani ba. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Alqur'ani, sannan yana koyar da littafi. Koyar da littafi ba shine tilawatul Qur'an, yatlu alaihim ayatihi shine karantar da su yadda ake karanta lafazin. Duk wani abu da ya sauka na Alqur'ani sai Annabi ya karanta wa sahabbansa sun ji yadda ake karatun ayoyin. Daga nan aka samu kira'o'in da ake karanta Alqur'ani da su. Sai ya karantar da su sun ji ya ake karanta ayoyin na Alqur'ani. Sannan kuma ya karantar da su ma'anonin Alqur'anin. Cikin karantar da su ma'anonin Alqur'ani akwai abin da yake faɗa musu, akwai abin da yake yi su gani, akwai abin da za a yi ya kau da kai a tabbatar da cewa wannan abin bai saba wa shari'a ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce babu wata aya da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin ta ba. Duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon su har ƙarshen su bayani suke na Alqur'ani. Duka sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shigi da ficinsa, duk wani motsinsa fassara ce ta Alqur'ani. Duk wani abu da yayi, ko da bai ja wata aya ba, to wannan abin da yayi yana fassara Alqur'ani ne.
Yana gaya maka wani hukunci ne, ko dai Alƙur'ani ya zo da shi a dunkule, Annabi ya yi shi a aikace a gani, ko kuma Alƙur'ani ya zo da su amma ya bar wasu abubuwa waɗanda suke ƙaidi ne wanda ya kamata a sa Annabi ya yi bayaninsu, ko kuma kwata-kwata Alƙur'ani ma bai faɗe su ba, amma kuma suna cikin abin da Alƙur'anin ya yi umarni a karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama: wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ita ce as-sunnah al-mustaqilla ko as-sunnah za'ida ala ma fi kitabillah. Duk wannan sai na ƙarƙashin bayanin da Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. To kaga wanda zai raba ɗaya biyu, ce ya yarda da Alƙur'ani amma bai yarda da bayanan da Annabi ya yi na Alƙur'ani ba, kai shi bai ma yarda Annabi ya yi bayanin ba, saboda babu wani hadisi na Annabi ɗaya da ya yarda da shi, duk ya ƙaryata, to wannan ya ƙaryata Alƙur'ani ne ƙarara. Shi yasa babu tantama akan kafircinsa. Duk mutumin da zai ce shi bai yarda da hadisin manzo Allah ko ɗaya ba, kwata-kwata hadisan manzo Allah ƙarya ne, to wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ko da yana bin mutane sallah raka'o'i huɗu, ya ce shi ai zai yi sallah raka'a huɗu a zahar da la'asar, ya yi magariba uku, ya yi isha'i huɗu, ya asuba biyu, ko da yana wannan, wanda wannan ya ƙaryata abin da yake da'awar cewa duk abin da yake daga Alƙur'ani ya samu. To amma in dai zai fito ya ce duk abin da aka yi danganta wa Annabi na sunna ƙarya ce, bai yarda da ita ba, da wannan bai yarda da cewa Muhammadun Rasulullah ba, bai yarda da manzancin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan babu ko tantama, wannan ba musulmi ba ne, kafiri ne, kafiri ne, ya fita daga da'irar musulmi, ko da yana danganta kansa zuwa ga musulunci, ko da yana ɗauke da suna na musulmi, ko da ana ganin shi yana shigi da fici tare da musulmi, wannan ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ba ta yadda za a yi musuluncin mutum ya tabbata ba tare da tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Waɗanda suke yaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna yaƙarta ne da wasu dalilai na banza da wafi da suke riƙe da su, ko dai ya kasance su kama wasu hadisai waɗanda kwata-kwata ma ba hadisan ba ne. A gurin malaman hadisi tuni sun yi bayanin cewa wannan ba hadisan Annabi ba ne, sai su ɗauko su sai su riƙa karantawa, sai ce to kun ji hadisi nan ya saba wa aya ta can, kun ji wannan hadisi ya saba wa aya can. To kaga tun farko da sun fahimci cewa ma waɗannan abubuwan da suke dangantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi bai faɗe su ba, babu maganar a ce an samu wani cin karo tsakanin Alƙur'ani da hadisi. Abin da ya kamata mu sani shine babu wani hadisi ɗaya ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ɗaya ingantacce tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ci karo da wata aya guda ɗaya ta Alƙur'ani, babu shi. Babu wani hadisi ɗaya ingantacce wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman hadisi sun tabbatar maka da cewa hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce ya ci karo da aya Alqur'ani, wannan babu shi. Mu fahimci abin da ake cewa cin karo, ce abu yayi karo da shine abin da Larabci ake cewa ta'arud. Sun yi karo da juna, wato ba za su iya wucewa tare ba, sai dai ɗaya wuce ba ɗaya. Ko a ɗau Alƙur'anin a bar ayar, ko a ɗau ayar a bar, ko a ɗau Alƙur'ani, wato ayar a bar hadisin, ko a ɗau hadisin a bar ayar. Wannan shine cin karo. To babu wani hadisi sunan shi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da za a ce ya ci karo da wata aya. Abinda ake cewa cin karo shine akan abubuwan da ba za su haɗu ba, abinda kwata-kwata ya saba wa hankali, hankali ma ba zai ɗauka ba. Abinda kwata-kwata, kamar misali a ce ɗa ya girma babansa, ɗansa ne amma ya girme shi a shekaru, kaga wannan hankali ba zai ɗauka. Wannan shine ta'arud. Ko a ce juz ya fi kull, alkullu shine duka, aljuz'u wani ɓangare, da ce wani ɓangare ya fi duka, wannan ba zai yiwu ba a hankali. A ce ga wani abu nan mawjudun ne ma'dum, mawjudun ma'dumun, Akwai shi babu shi, wannan shine cin karo. To a kawo wata ayar da hadisin da suke da irin wannan kama. Hadisi ne zo da wani ta bayani, Alƙur'ani ya zo da wani bayani suke daidai da a ce maka uba ya girma ɗa, ɗa ya girma ubansa. Babu wannan. Saboda haka abin da duk suke kawowa, ko dai su kawo wani abu can da bai inganta ba. Muna da littattafai na hadisai mawdu'at da aka tattara hadisai waɗanda ba su tabbata ba, malamai suka yi bayaninsu, ana kiransu al-mawdu'at, hadisan ƙarya, da Ibn al-Jawzi ya tara littafinsa al-mawdu'at ko al-fawaid al-majmu'a fi al-ahadith al-mawdu'a na Ash-Shawkani da ire-iren waɗannan littafan, Tanzihu Shari'a na Ibn Arraq. An tattara hadisai ne da yawa da malamai tana suka yi magana akan wannan hadisai sun biyo ta hannun wasu mutane da aka san su maƙaryata ne, da haka an ɗebe su tuntuni an jefar da su. To ko da ya zanto cikin irin waɗannan rubabbun hadisan ne ake ɗaukowa, sai ce to ga wani hadisi ma ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya ce to gashi Alƙur'ani kuma ya ce kaza, sai ka ji cewa ai an kira abin hadisi, an kuma ce ya saba Alƙur'ani, sai ka yarda cewa hadisai suna saba Alƙur'ani. To wannan ko ana an kira shi hadisi, an kira shi ne min haythu lugha ko min haythu iddi'a'i sahibihi, me shi yana da awar cewa magana annabi ce, shi yasa aka kira shi hadisi. Kamar yadda annabi ya ce man haddatha anni hadithan yura annahu kadhibun, annabi ya faɗi cewa hadith, ya kira shi hadisi. Tana yiwa ya zanto irin waɗannan hadisan ne. To wannan ɗaya kenan. Na biyu, wasu maganganu na Isra'iliyat. Akwai abin da ake cewa Isra'iliyat, wato wasu maganganu da aka ji ko aka samu a littattafan Ahlul kitabi. Mun sani cewa a cikin harkar ilimi, musamman a majalin tafsir, akwai maganganu da wasu suka jiyo daga Ahlul kitabi, wasu ma ahlul kitabin ne suka musulunta, irin su Ka'abul Ahbar, irin su Wahab ibn Munabbih. To kafin su zama musulmi suna karanta littattafansu da kissoshi da wasu labarurruka da suka shafi annabawa. To bayan sun musulunta ma akan yi musu tambaya ko cikin maganganunsu su farfaɗi irin waɗannan. To wasu lokaci akan kwaso irin waɗannan labarurrukan sai a shigo da su cikin littattafan tafsiri, sai su zama kamar ka ce abu ne da aka ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana kiransu Isra'iliyat. To wannan kaga kwata-kwata ma ba musulunci ba ne, ballantana ma a ce ga wani abu na hadisin Annabi ya saba wa aya. Irin su daman da an kawo su malamai masu faɗa a ji waɗanda suke da ido sun san wannan, kuma suna bayanin su cewa wannan yana daga cikin Isra'iliyat. Ko kuma abin da yake da'awar ya saba wa hankali, ƙarya yake, ba wani hankali da ya saba wa. Shi hankalinsa ne da yake hankalin nasa ya gurɓace, sai yake ganin cewa ayar ko abin nan hadisin ya saba wa hankali. Don haka tunda ya saba wa hankalinsa, wato gurɓataccen hankalinsa, to wannan ba hadisin Annabi ba ne, ko kuma wannan hadisin ƙarya ne. Wanda kuma inda za a tsaya a yi zube ban ƙwaryata akan abin da yake da ɓawar ya saba wa hankali, in ka tsaya ka bi abin a hankali sai ka ga cewa shi ne ba ya da hankali, amma ba hadisin ne ya saba wa hankali, shi ne ba ya shi da hankalin. Wani lokaci sai ce ga hadisi, kamar misali hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahihai ya da mutumin da ya kwanta ya yi ta bacci har aka yi sallah bai farka ba, sallah ta kubuce masa, sallah asuba, ce zalika rajulun bala shaytanu fi uzni, mutum ne da shaidan ya yi masa fitsari a kunnensa. Sai ce to kaga wanda ya saba hankali, wa ya taba tashi ya ji fitsarin shaidan a kunnensa? Ce akwai wanda ya taba jin fitsarin shaidan a kunnensa? Sai ce ai kuma ba sallar ta wuce ka ba, kuma ban taba ji ba, za ka ƙarya ne. To kaga wannan inda yana da hankali Ba zai yi wannan maganar ba. Mu dai mun yarda annabi ya faɗa, kuma bai saba wa kowane irin hankali ba. Saboda shaidan ai daga cikin aljanu ne ko? Ana nufin shaitanul jin, aljinni, ana nufin aljani. Aljani in dai har ya yarda akwai shi, ai gaibu ne, abu ne da ba ganinsa kake ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, min haythu la tarawnahu. Yana ganin ku shi da jama'arsa ta inda ba ku ganin sa. In dai har ya yarda akwai shi amma baya iya ganin sa, ya yarda kuma akwai shi, dan ya ce babu aljani to ya karyata alqur'ani. Qur'ani cike yake da maganar aljanu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyaqul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn wa israfna ilayka nafarun min aljinn. Gashi nan ayoyi da yawa. Haka in ya yarda akwai aljanu amma baya iya ganin su, to me yasa zai yi mamakin da bai ga fitsarin su ba? Wanda baka ganin shi dan ka kasa ganin fitsarinsa sai ka yi mamaki. Yadda yake gaibu haka shi ma fitsarinsa gaibu ne. Kuma an ce maka yadda kake tsula fitsari haka shi ma yake tace. Annabi ya ce mana shaidan yana gudana a jikin mutum magudanar jininsa. Ya jiri fi ibn adam majrad dami. Halitta ce ba irin tamu ba. To da haka dan menene za mu yi tunanin irin fitsarinmu yake yi? Da haka in mun taɓa kunnen mu ba mu ji danshi ba, ba mu ji wani abu ya cika mana kunne ba, shikenan sai mu ƙaryata. To kaga da irin wannan tunanin komai ma za ka ƙaryata. Yanzu mu'tazila da suke ƙaryata waznul a'mal, ayoyi sun tabbatar da cewa akwai auna ayyuka, wal waznu yawma idhnil haqq, aw a ranar gobe kiyama gaskiya ne, wa nada'u mawazin al qist yawm al qiyama, za a aje ma'aunai, za a auna. Amma sun ƙaryata, sun ce ai al'amal a'rad ne, al'amal a'rad ne. Abinda suke cewa arad shine kullu ma la yaqumu bi nafsihi, da abinda ba zai iya tsayawa da kansa ba, kamar sifa, baki, fari, ja, sai ya dan faru da wani abu ne za a iya gane baki ne, fari ne, ja ne. Amma shi kadai haka ba za ka iya masa hukunci ba, sai ya tsaya da wani abu, kamar a ce fushi, kamar a ce yarda, jin daɗi, duk wasu abubuwa ne da suke arad, ba ganin sa ake ba, taɓa sa ake ba, ba jin sa ake ba. Suka ce to ta za a auna abin da ba arad ba? Ai abin da yake yana taɓuwa ko ana kwasarsa ko ana kama shi, shi ake aunawa. Saboda suka ƙaryata maganar awo ranar gobe kiyama, duk da cewa ga Alƙur'ani ya faɗa. Suka ce ai alwaznu ana nufin al'adlu, kawai adalci ake nufi, amma ba wai awon ayyuka ake nufi ba. Saboda sallar ka tana ina? Nuna min sallar ka. Ai ba za ka iya ɗauko ta ka taɓa ta ka sa ta a cikin buhu ba, ka ce ga sallata a je a aje mun. To ya za a auna ta? Amma yanzu zamani ya zo da abubuwa wanda shi da kansa mai faɗar waccan maganar za ka je yana faɗar su. Ce na je asibiti an auna hawan jini na, an auna, an san zafin temperature ta, an auna min temperature, kana ganin zafin ne da sanyin da, amma kuma gashi kana cewa an auna maka. Ashe zai yi a auna a arat. Kuma ana magana alkiyama ne. Aka ce maka alkiyama irin duniya ce, duk wannan abin da kake misalin duniya kake bayarwa. Amma ita alkiyama haka take. Alkiyama an ce a yini ɗaya za a yi hisabi. A ‘yan aljanna ma a gidan aljanna za su yi ƙailula, ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. A gidan aljanna za su yi azhar, ma'ana za a gama hisabi kafin sallah azhar, sun je ma har sun yi bacci kafin azhar. To kaga duk an gama komai, amma a rana ɗaya, maliku yawmiddin, rana ɗaya ce. A hisabi na hankali sai ka ce ya za a yi al'awwalina wal akhirina, ko iya na yanzu da suke da rai aka ce ai musu hisabi rana, sai ka ce ai ba zai ba a hankali. Amma kuma Alqur'ani ya tabbatar za a yi, kuma cikin ƙanƙanin lokaci shi Allah zai iya gama abin da yake.
Hukuncin lahira ba za ka kwatanta shi da hukuncin abin nan ba. Za ga suna ƙaryata misali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, hadisin Abu Huraira yana cikin sahihai, idza ishtadda al-harru fa abridu bis salah fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Idan rana ta yi tsanani to ku jinkirta sallah lokacin har zuwa da lokacin da yanayi zai yi sanyi, domin tsananin zafin rana daga cikin hucin jahannama ne. Ya ci gaba da cewa ishtakatin naru ila rabbiha fa qala ya rab akala ba'dhi ba'dan fa adhina laha bi nafasin fi shita wa nafasin fi as-sayf fa dhalika ashaddu ma tajiduna min al-har wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir. Wutar jahannama ta kai kukanta zuwa ga ubangijinta, ce sashi na yana cin ya sashi. Allah sai mata izini da cewa ta numfasa sau biyu, a numfashin farko a lokacin zafi ko a lokacin sanyi. Shine abin da kuke ji na tsananin zafi a lokacin zafi ko tsananin sanyi a lokacin sanyi. Sai ce ya za a yi abu ɗaya ya ba da zafi da sanyi, shi bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba. Ya za a ce ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, abu ɗaya lokaci ɗaya. Wani daga cikin awamin nas, wani daga cikin malamai yake faɗa, wani daga cikin awamin nas da wani ya fito yana faɗa masa kai shi wannan abin bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba, abu ɗaya a ce yana fidda zafi yana fidda sanyi. Sai ya ce a baka ga AC ba, ta cikinta ta fitar da sanyi, ta wajenta kuma ta fitar da zafi. To idan wannan abin a nan duniya saboda ne ka ce Ubangiji ba zai iya wannan ba. Duk adilla na rububiyya da wasu da duk adilla na nubuwa, adilla da suke nuna Ubangiji Ubangiji ne kuma ala kulli shay'in qadir, da adillan da suke nuna annabi annabin Allah ne mai gaskiya ne, baya faɗar abin da ba gaskiya ba, to suna nuna cewa dukkan abin da ya fito daga Allah da manzansa gaskiya ne, kuma Allah zai iya yin sa. Idan har ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala wasi'a sam'uhul aswat, jinsa ya yalwaci dukkan wani sauti, la yushghiluhu sautun an saut, muryar ka ba za ta shagaltar da shi daga wata murya ba, ta ga da ta yi ƙasa ko ta yi sama. A lokaci guda ka yadda cewa Ubangiji yana da wannan jin, to a cikin ayyukansa wanne ne kuma za ka ce ba zai iya ba? Iya abin da aka buɗa wa hankalinka ya riska ɗan takaitacce ne. A halittar da Allah ya yi maka kaɗai baka iya riskar komai ba, baka iya cewa ka riski komai a halittarka ba. Har yanzu abin da ɗan adam ya sani na daga ƙirar halittar da Allah ya masa ɗan kaɗan ne akan abin da bai sani ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ɗan kaɗan ne. Abubuwansa da yake yau da gobe har yanzu ba zai iya gaya maka haƙiƙanin mahiyarsu ba. In ka ɗau bacci, ba wanda zai iya fassara maka bacci ya yake. Gashi kuma abu ne da yake yin sa. Kana yin bacci, ka kwanta bacci, ka tashi bacci, amma menene haƙiƙanin bacci? Ba wani wanda zai iya maka fassarar bacci, ya gaya maka haƙiƙanin ga abin da ake nufi da bacci. Amma kuma abu ne da yake yin sa kullum. Ruhin da yake jikinsa, wanda bai taɓa inkarin cewa akwai ruhi a jikinsa ba, amma ba zai taɓa gaya maka ruhin nan a ina yake ba, a kai yake, a wuya yake, a ciki yake, tsaye yake, guri guda yawo yake, dunkulalle ne, curalle ne, mulmulalle ne, mai nauyi ne, mara nauyi ne, ba zai yi maka wannan bayani ba. Amma ya yarda cewa akwai ruhi a cikinsa, kuma in ya rasa wannan ruhin ya rasa wani dukkan wasu adabiyya da wasu falsafat duk sun yarda da wannan. Amma har yanzu bai iya sanin haƙiƙanin wannan ruhin da yake tare da shi ba. Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi kaga hankalin da aka baka hankali ne mahdud, yana da iyaka, kamar yadda ka san ganinka yana da inda yake tikewa. Duk yadda ka kai ga lafiyar ido, akwai inda nisan da idan abu yayi ba za ka iya gano shi ba.
Dole akwai inda ganin zai ta taƙaita. Haka nan jinka, duk yadda ka kai ga ji, akwai nisan da in sauti ya yi nisa ba za ka iya jiyo shi ba. Wannan gaɓoɓi ne na zahiri da kake mu'amala da su. To haka shi ta ma ƙwaƙwalwa tana da iyaka. Akwai inda abu in yayi nisa ba za ta iya riskarsa ba. Rashin riskar abu ba shi yake nuna cewa babu shi ba. Dan baka riske shi ba, abu ne mai sauƙi. To ɗaukan hankali ka gabatar da shi akan komai, wato ka bashi markaziya, dan abu biyu akan ta cewa akwai inda Alƙur'ani, wato naƙali daga Allah ko manzansa, za su iya cin karo da hankali. Waɗannan muƙaddima ɗin guda biyu dukkansu muƙaddimatani ne fasidatani. Na farko, waye ya ce hankali shi yake da markaziya? Almarkaziyatu lil wahyi. Wahayi, abin da ya zo daga Allah shi ne a gaba, hankalinka sai dai ya sallama. Ba maganar cewa a'a, wahayin zai bi hankalinka ne. Don haka da Alƙur'ani da sunna duka wahayi ne, duka daga Allah suke, to su ne a gaba. Shi ne ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku ku wuce gaba. Yayin da ka sa hankalinka a gaba, to ka wuce gaban Allah da manzansa. Ka nuna kai yanzu da hankalinka ya fi na wahayi. To wannan muƙaddimar ta farko ba ta ciya ce. Muƙaddimar da biyu kuma, wadda shi ne cewa akwai wani nassi sahihi, naƙali sahihi da ya ci karo da wani hankali lafiyayye, ta ma wannan batila ce, babu shi. To in ka yarda cewa hankali yana da iyaka, akwai abin da hankalinka duk yadda ya kai ga kaifi ba zai riske shi ba, to ka yarda cewa akwai abubuwa da yawa da za su zo a cikin wahayi, Alƙur'ani ko hadisi, wanda hankalinka ba zai riska ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa rana kullum ta zo faɗuwa tana sujjada ne, tana zuwa tana sujjada ne tahta al'arsh. Akwai wanda suka karyata hadisin da mu muna san rana ai zagayawa take, ba faɗuwa take ba. Ya za a ce ta tasjudu tahta al'arsh? Su ba su yadda ba. Hadisi ne na cikin sahihai ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ai hankalinsu ba zai ɗauka ba. To wani irin hankalin? Na farko dai ita kanta ranar, ka gama sanin ranar ne duka? Abin da fa kake iya riska shine lissafe-lissafen da kake yi daga tazarar haka da take tsakaninka da rana. Ba wanda ya taɓa ziyartar rana ya je ya ganta suka gana ido da sai dai hango kursinta. Tsakaninmu da ita, tazarar da take tsakaninmu da ita kaɗan ce. Duniyar mu miliyan nawa za a zuba a cikin rana? Don haka baka da ihata da rana har ka ce za ta yi kaza, ba za ta yi kaza ba. Wani irin rashin kunya ne wannan, ka ce rana za ta yi kaza, za ta yi kaza? Kuma da aka ce sujjada, da aka ce tasjudu tahta al'arsh, sannan Allah ya mata izini ta kuma koma ta fito ta inda abin ta inda ta fito a jiya, sai lokacin da Allah ya yi nufin ba za ta ce ta koma ta inda ta faɗi. Wa ya gaya maka irin sujjada ka ne? Ai yana daga cikin hauka ka dinga kiyasin gaibiyat da wasu abubuwa hissiyat. Abin da yake gabanka ko kake iya yi ko kake gani, sai ka ɗauka kuma duk wani abu na gaibi da aka faɗa irin naka ne. Allah ce rana tana sujjada, annabi ya ce rana tana sujjada, Allah ma ya faɗa. Lam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab. Allah ya tabbatar da cewa rana da wata duk suna sujjada. Inda za ka ƙaryata a hadisin annabi, to za ka ƙaryata alƙur'anin ma. Dan shi ma ya tabbatar da cewa rana tana sujjada, wata yana sujjada. Amma ka ce sujjada ana nufin dole ne irin naka? Ina Allah ya ce irin yadda kake sujjada ka kai goshi ƙasa, ita ma rana haka sujjada ta take. Kai kanka akwai larurar da za ta same ka sujjada taka ta canza. Ko ba haka ba?
Wanda yake da larurar sallah a kan kujera ba yana sujjada ba, yana dago ana sujjada shi, ko ana yin sallah ya ce shi ba ya sujjada a sallarsa. Eh, har ma zai fatawa ya ce a sujjada ta farko na ci na yi kaza na yi kaza, kuma kun gan shi bai dora goshi a ƙasa ba, amma hukuncin sa ya sujjada. Sujjadarsa a rashin lafiya ba ta zama daidai da sujjadarsa ba lokacin da yake da lafiya kalau, amma kuma duk sunanta sujjada. To dan menene ba za ka yarda cewa ita ma rana tana sujjada bi hasabiha ba? Wata yana sujjada shi ma bi hasabihi. Da itatuwa da bishiyoyi da muke ganin su tsaye kam, Allah ce su ma suna yin sujjada. Kamar tasbihi ne da Allah ce wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Sai mu ƙaryata cewa ba sa tasbihi saboda ba mu gani ba. Allah ce la tafqahun. To in ka bi dukkan wani abin da ake cewa ya saba wa hankali, sai ka ga cewa ba wai saba wa hankali yayi ba, ko dai shi wannan hankalinsa ne da babu sai yake ganin ya saba wa hankali, ko kuma daman abin ai ba abu ne da zai kai ga hankali ya riske shi ba, saboda ya wuce abin da hankali zai riska. Kuma ba sharaɗi za ka yi wa Allah cewa duk abin da zai faɗa sai ya yi daidai da abin da hankalinka zai iya riska ba. Kai abin da ya neme ka shine ka sallama. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Abin da aka ce kenan, wa umirna linuslima li rabbil alamin. Umarnin da aka ba mu kenan, mu miƙa wuya. Shine al-islam, shine miƙa wuya, ka sallama, ka yi saranda, ka yi submission da ake faɗa. Duk da ana ta ƙoƙarin ɓata abin a ce peace, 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 ba peace Islam yake nufi ba. Yana nufin submission, yana nufin surrender, ka miƙa wuya, ka jawo, ka ba da kanka, sai abin da Allah ya yi maka umarni da shi ko ya yi maka hani a kansa. Idan lokacin ba qila man asdaqu min Allah hadith wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ka gaskata da shi, ka yadda da shi. Don haka irin waɗannan abubuwa na ishkalat suna zuwa daga waɗannan dalilai da muka ambata, ko dai tun farko daman nassin bai inganta ba, ba maganar annabi ba ce, bai inganta ba, malamai sun yi bayanin cewa wannan nassin na ƙarya ne, ko kuma daman can wani abu ne da aka cusa shi a cikin musuluncin baya ciki, shine wanda ake cewa Isra'iliyat ne, ko kuma abin da kake cewa ya saba wa hankali, ba wani hankalin da ya saba wa, rashin hankalin mutum ya saba masa, amma ba hankalinsa ba. Sannan abu na uku, mutum ya kasa fahimtar nassi. Wani lokaci adam fahmin nas, ka kasa fahimtar nassi ya yake, ka yi masa gurguwar fahimta, to sai ka ga ya ci karo da hankalinka. Amma da za ka tsaya ka nutsu ka fahimce shi, sai ka ga babu abin da ya saba wa hankali. Babban abin da ya kamata ka sa wa zuciyarka shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda su ne na farkon waɗanda aka faɗi waɗannan abin a gare su, sun fi mu hankali 100%. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi mu hankali. Tabi'ai wanda suka ji daga sahabbai sun fi mu hankali. Atba'u tabi'ina sun fi mu hankali. Hakanan a'immatul huda wanda suka zo daga baya, taba'ul atba', sun fi mu hankali. Wannan jil ba'da jil ba'da jil, jil sahaba, jil tabi'in, jil atba'i tabi'in, waɗannan tsare kun duka su karɓi waɗannan hadisan, su fahimce su, su yi aiki da su, su sallama, ba wanda ya je ya saba hankalin. Sai yanzu da hankalin mutane dai yayi kura, ya lalace, abubuwa suka walwala masa tunani, sai a yanzu ne ya ji cewa hankalin ya saba. Su can ina hankalinsu ya ce? Dan menene kana musulmi za ka yarda cewa kai kana da wani hankalin da ya fi na Abubakar da Umar da Usman da sauran al'asharatul mubashshari na biljanna? Sun karɓa, sun yadda, sun yi imani. A masallaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cike bayani, sai yake maganar wani da yake sanya saniyarsa yana wahalar da ita wajen noma da sauransu. Sai saniyar nan ta buɗe baki ta ce ita ba dan wannan Allah ya halicce ta ba. Waɗanda suke nan sai suka ce a baqaratun tatakallam, saniya da magana. Sai annabi ya ce na yi imani, Abubakar da Umar ma duk sun yi imani, sun yarda. Wa ma thamma Abubakar wala Umar. A lokacin Abubakar da Umar ba sa gurin, amma annabi ya yi musu shaidar cewa su in za su ji wannan za su yi imani. Menene da an ce bakara ta takallam? Ba abin mamaki ba ne. Gashi nan Allah ya ce qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Namla, to in dai tururuwa ta yi magana, bakin tururuwa ya fi na saniya ne ta saniya, amin babu aula saniya ta yi magana. Inda har ka yarda da Alqur'ani, Allah ya ce tururuwa ta yi magana, dan me zaka ce an ce bakara ta yi magana? Kuma wane ne ya ji ta? Ba Annabi Sulaiman ba, ba mutum ba ne shi ba. Eh, tun Allah ya ga dama sai saniyar ka kai ma ta yi magana ka ji ta, menene a ciki? Eh, in mun yarda da gaskiyar ka, ka zo ka ce mana saniyar nan taka jiya ta yi ta maka faɗa cewa mun yarda da gaskiyar ka, sai mu ce zai yiwu, zai yiwu. Saboda haka kan mu fifita hankalinmu mu ɗauka cewa namu ya fi nasu, ko wani ya zo hargitsatsa da shi ya nuna shi hankalinsa ya fi na waɗancan bayan Allah na farko. Don haka zai kwaso hadisan annabi ingantattu wanda sahabbai suka faɗa daga annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai suka karɓa suka yadda, tabi'u tabi'u da suka karɓa, a'imma suka karɓa, ba wanda ya ji cewa ya saba hankalinsa sai wani rikitaccen kawai ya fito ya ce ai ya saba hankali, shikenan sai zu a bi shi. Wani hauka ne fa wannan. To mu yadda cewa waɗannan bayan Allah sun fi mu hankali. Littafanmu na musulmi cike suke da bayanai game da yadda waɗannan bayan Allah suka yi ta'amuli da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka duba kakaf littattafan da suka dawwana tarihin waɗannan bayan Allah, ba za ka ga wani daga cikinsu an kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tibire ya ce ya saba hankalinsa ba. Ka samu wannan ba. To duk abin da ya zanto ba addini ba a wancan lokaci, to bai kamata yanzu ya zama addinin ka ba in kana da hankali. Shi addini farko ake duba ba ƙarshen ba. Ya na farkon suka yi shine addini. Duk wani abin da zai zo daga baya to wannan ba addini ba ne. Haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu abu ne da ya zama wajibi kowane musulmi ya miƙa wuya ga abin da ya ji na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce ba za ka yi tambaya ba idan baka gane abu ba, ba a hana tambaya ba, amma ka yi ta bisa sharuɗa. Na farko, ka yi bi husnul qasdi, da kyakkyawar manufa. Abu ne aka faɗa baka gane ba, ka ce kana son a yi maka bayani don ka gane, da kyakkyawar manufa, ba da nufin ka yi jayayya da abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sukan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya akan abin da ba su gane ba, Annabi ya ƙara musu bayani. Wannan da abu ne sananne. Haka an yarda ka yi tambaya amma da kyakkyawar niyya, da kyakkyawar manufa. Na biyu, ka tambayi wanda yake ahalin abin. Kada ka je group kana tambaya yan group, ko ka je abin nan, ka je shafin ka na Facebook ka da Allah jama'a ni a yi min bayanin hadisin nan, ka kawo a nan, shikenan kullu man habba wa dabba, kowa sai ya ta na ai ta ƙara ruɗa kama. Wasu ma ba musulmi ba ne a tsoma baki, musamman in za ka yi da harshen bature, to wani ba musulmi ba ne zai shigo shi ma ya ce ga fahimtarsa, shi ke na ashe ka cikin ruɗu. To Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka tambayi ahalin abin, ba Facebook za ka je kana tambaya a can ba, ko a group ɗinku, ba a nan ba. Sannan sharaɗi na uku, ka yi tambaya cikin ladabi. Ka yi tambaya Da lafuzza na ladabi na girmama abin da ka ji, ba tambaya gatse-gatse ba da nuna isa da izgili. To wannan ya halatta don mutum bai gane abu ba. Yana daga cikin yaban da ake wa Nana Aisha, duk abin da ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa sai ta tambaye shi. In ba ta gane ba sai ta yi muraja'a hatta ta iyahu, har sai ta fahimci abin. So ba laifi ba ne don an karanta hadisi baka gane ba, ka ce ni ko wannan abin ya min iskali, ya ɗan rikitar da ni, na ji guri kaza an ce kaza, nan kuma gashi an ce kaza, ya abin yake? Ka tambayi ahali. Wannan ya halatta. Amma ka kawo hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani guri na rudani dan kawai a yi wa hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama cin kaca, ka buɗa wa wasu marasa tsoron Allah ƙofa da za su yi izgili da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan baya halatta. A taƙaice, duba da lokaci, na san wannan maudu'i ne mai faɗi, to amma dai mu sani addininmu matattararsa duka shine alkitabu was sunna, littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu iya addini ba ba tare da mun koma zuwa ga bayanan da Annabi yayi na Alƙur'ani. Bayanan da Annabi yayi na Alƙur'ani su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Shi yasa duk malaman musulunci da dukkan mazahib babu wani abin da suke shimfiɗawa na hukunce-hukunce face sun tuntuɓi waɗannan masdarai ne guda biyu, an yi ittifaki a kansu. Saboda haka abin da ya gyara na farko shine zai gyara na ƙarshe. Duk abin da ya gyara al'ummar farko har suka samu yardar Allah shine zai gyara wannan al'ummar. Da muka kama hanyar su, to mun kama hanya mai kyau. In muka kaucewa hanyar su, to mun jefa kanmu cikin halaka. Allah na cewa man yushaqqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ka kiyashe mu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا صخرة الوادي إذا ما زوحمت، وإذا نطقت فإنك الجوزاء، وإذا خفيت عن الغبي فعاهر ألا تراك المقلة العمياء. An ce laifin daɗi ƙarewa. Idan bacin prof ya aikata yau sosai, da sai mu ce a zarce har dare, har gari ya waye. Muna fata Allah ya saka wa prof da alkhairi. A prof ya ja hankalinmu akan wannan gurbatacciyar aƙidar, domin sharrin mutanen nan ya fi sharrin Yahudu da Nasara. Domin su Yahudu da Nasara mun riga mun san matsayinmu da su, amma su waɗannan suna ikirarin musulunci ne, amma ƙoƙari suke su rushe musulunci. Shi yasa prof ya yi magana, wanda bai san karatu ba sai ya ji magana ta yi girma. Da ya ce kar ka taɓa shakku a kafircinsa, wannan duk magabata abin da suka tafi a kai kenan. Imamu Suyuti rahimahullah yana cewa a cikin Miftahu as-Sunna fi hukm al-ihtijaj bi Miftahu al-Janna fi hukm al-ihtijaj bi sunna, ya ce duk mutumin da ya ce bai yadda da hadisi ba, hadisin da aka tabbatar da shi da sharɗansa da ingancinsa, ya ce bai yadda da shi ba, kai tsaye ce wannan kafiri ne. To ya mutum zai ɗauko kwangila ya zo ya dinga dabarbara hankulan mutane? Yanzu misali in na tambaye ku na ce kuna da hankali, me za ku ce mani? Ina hankali yake? To amma ya ka yadda kana da abin da baka ganin sa? In ka ga mahaukaci a hanya yana tafiya, yana da hankali? Misali ka gan shi tsirara ko cikin dauɗa, to ya aka yi ka masa hukuncin bai da hankali? To don haka dole mu gane yadda ɗaya daga cikin magabata ke faɗa mana cewa a wato buƙatan Ƙur'ani ga sunna ya fi buƙatuwan sunna ga ƙur'ani. Ma'ana, ƙur'ani ya fi buƙatan hadisi fiye da buƙatan hadisi ga ƙur'ani. Saboda suna da alaƙa salasu alaƙat, alaƙoƙin da ke tsakanin ƙur'ani da sunna guda uku ne. Akwai alaƙa taukidiyya, alƙur'ani ya zo da hukuncin, hadisi ma ya zo da shi. Misali, wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Qur'ani ne ya faɗi wannan, hadisi ma an ka kuma zaka samu. Sannan akwai alaƙa tafsiriyya, alƙur'ani ya zo da abin, amma kuma a hadisi za mu samu sharhi. To irin wannan kusan 95% na shari'a za ka samu sharhi ne cikin hadisi. In ka ce baka yarda da hadisi ba, to ina za ka yi addini? Misali Ramadan, Allah subhanahu ta'ala ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, watanni ne guda 12, amma duk cikin watannin wata ɗaya an bato kawai ce shahru Ramadan, watan azumin Ramadan. To shi Ramadan ɗin tunda watannin ya ce 12 ne, mawqif ko tartib ɗinsa na nawa ne a cikin watannin? Na nawa ne? Sannan ya za a yi ka gane watan da ke gabanin shi ya ƙare shi kuma ya kama? To in ka ce baka yarda da hadisi ba, ta ina za ka gane wannan? Sannan akwai alaƙa insha'iyya, abin da ƙur'anin ma bai kawo shi ba, sai ka shiga cikin hadisi za ka je ka samu irin waɗannan abubuwa. Na samu wani matashi wasu shekaru can a baya, shi bai yarda da hadisi ba, gidan shi kenan, amma yana karatun Warsh. Wani daga cikin waɗancan cikin jama'ansu yana karatun Hafs. Sai na ce to kai ɗan matashi da kace baka yarda da hadisi ba, na ji kana riwayatu Warsh, wancan yana riwayatu Hafs, cikin ku wane ne yake yin daidai? Riwayar wace ce daidai, kuma waye Hafs ɗin nan, waye Warsh? Sai ya ce ai shi dai yana karatu ne da bi riwayati Rasulullah sallallahu alaihi, ai yana karatu ne da riwayar Annabi. To wannan shine kuma akbaru min ukhtiha.
Shi ya rawaito.
To yawa, in ka ce kana karatu da riwayar Annabi, kun haɗu da shi ne ga karatun kaji?
Shi da ya rawaito.
Shi da ya rawaito. To wannan aqida tana da khatari ƙwarai, kuma ya kamata mu tattaru mu yaƙe ta bakin rai bakin fama. Duk gaɓar da ka samu bai kamata ka raga. Kuma daga cikin abubuwan da Allah zai taimake ka ka yaƙi mutanen nan, ka tashi ka san Ƙur'ani, domin abin da suke sun ɗan fare ma Ƙur'ani, sun riƙe shi katakam, idan baka san shi ba sai su jefa ka ga ya batul. Amma Allah ya taimake ka ka san Ƙur'anin, to ba sauran magana. Sannan prof ya ja hankalinmu, duk cikin Ƙur'ani da hadisi ba su cin karo. Ikhtilaf, akwai ikhtilafu tadad, akwai ikhtilaf tanawwu. Sabani ne wannan na cin karo babu shi, sai dai kai in kanka ne ya ci. Amma ikhtilafu tanawwu wannan akwai shi a Hausancen mu ma akwai. Ni zan ce ajiye, kai ka ce ijiye, amma duk mai ma'anar shi? Zan ce 20, kai ka ce 20, don mai ma'anar shi? Ni zan ce na sha, can tsallake su ce na ya, duk mai ma'anar shi? Ai wani haƙuri prof. Duk mai ma'anar shi? Shi ne ikhtilafu tanawwu. Zan ce na tsaya, na tashi, na miƙe, duk mai ma'anar shi? Shi ne tanawwu. Duk in ka duba alqawaidul hisan ya kawo waɗannan abubuwa. Don haka tafsir a cikin alqur'ani, ko dai imma an yakuna bil lafz, ko an yakuna, ko imma an yakuna bil ma'na, ko imma an yakuna bit tamthil. Misali, a misalta abu kamar ka ce al kalimatu salasatu anwa, ismun wa fi'lun wa harf, mislu kataba, alkitaba, misali fi. To waɗannan duk gaba ɗaya abin da ake cewa ikhtilaf ya tattaru ne a cikin waɗannan abubuwa. Amma wani abu da za a ce wai Qur'ani ya doki hadisi, babu shi. Sannan Allah subhanahu ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayk, mun saukan maka da ambato dan ka wa mutane bayani. To shin Alqur'ani shine bayanin koko bayanin wani abu ne daban, Qur'anin kuma wani abu ne daban?
Ba ku fahimci tambaya na ba. Allah subhanahu wataala ce mun saukan maka da Qur'ani don kawa mutane bayani. To yanzu tambayan da nake ana, shin bayanin daban ne, Qur'anin daban, ko dukkanin su abu ɗaya ne? Bayanin daban, Qur'anin daban. To in ko Qur'ani daban, bayanin daban, to ashe bayanin ba shi ba ne Alqur'ani. Bayanin shine sunna, kuma Qur'ani shi kuma daban yake. Mun fahimta? To ya zaka haɗa abu biyu zama ɗaya? In dai abu ɗaya ne kai kake so ka ce sun zama abu ɗaya, to ai da to ba amfanin bayanin kenan da za a yi. Shi kenan kawai sai a karanta a tashi. To a haka shi ma ɗin bayani yake, amma kuma bai yarda da wancan bayanin ba. To kai naka bayanin za mu kama ko nashi? To matasa, a taƙaice lokaci ya tafi. A imma duk inda ka samu dama, mutanen nan ba za ka raga masu. Da in ka riƙe gaba ko satara ɗaya ce za a karanta, ka ta bayanin illolinsu da sharrinsu, to wannan jihadi ne. Kar mu tsaya shiga kaga mutum ya shiga abin nan social media kawai sai ya posting, to ka zo mana mu zauna. Ba zai zo ba, sai dai ta tsalle tsalle. Sai je ya ɗauko hadisi cikin Bukhari bai fahimce shi ba, ya ɗauko cikin Muslim bai fahimce shi ba, ya kawo shi waha kamar da na ji wani sakarai sauna dabba da ƙiƙi. Wai ya je ya ɗauko wani hadisi cikin Muslim, wai daga Jabir ne, wai ya ce wai ya yi sallah 2000 ne ko 12,000 na sallah. To wai ka duba wai adadin duk juma'an da na sallah ta kai adadi 2000. Baya ma gane abin da aka ce jumla i'tiradiyya. Bayani yake badawa, yana so ya nuna maka kusancin sallam. Kai ni sallolin da na yi ma da shi sun kai adadi kaza. Yanzu ya saki magana kan juma'a, ya koma wata magana daban. Amma saboda fi qulubihim marad, sai ya ɗauko wancan magana sai ya haɗa da wannan domin ya jefa mutane shubha. To ku matasa ya kamata a tashi ai karatu. Babu dalili, ba ta ma wani dalili da wani mutum zai zo ya rikirkita al'amura, ya ɗauko wance, ya ɗauko wannan, kuma ku tattaru ku bi shi kuna ganin al'amari ya gaskiya. Ba haka ba ne. Allah muke roƙo ya datar da mu. Prof, ina fata za a yi haƙuri da ni. Akwai tambayoyi da aka rubuto. Mai tambaya ta farko gare ka kai tsaye ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Don Allah malam, ina yin hadda ne amma ba ta zama. Ina roƙon malam ko akwai wasu shawarwari da malam zai taimaka min da shi. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta farko kenan, Prof.
Ta biyun fa.
Ta biyu ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya ƙara malam lafiya. Shin da gaske ne faɗa da aka ce min, faɗan da aka ce min, menene wannan?
Wai Isra'iliyat ba a amsa kuma ba a tabbatawa, ba a ƙaryata kuma ba a
Eh. Ok, na'am. Aha, rubutu ne bai fito ba. Wai Isra'iliyat da gaske ne ba a ansan su kuma ba a ƙaryata su? Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mai maganar hadda Qur'ani, shawarar da zan baka shine ka samu malamin da kake hadda a wajensa. Na san dai ba kai kaɗai kake yin abinka da kanka ba. Akwai malamin da shine yake baka karatu. Ka same shi ka gaya masa matsalarka, ya tattauna da kai ya ji ina ne rauninka yake. Shi ne zai fi baka shawarar da ta dace da kai. Ba a irin nan za ka tsinci shawarar ba. Shi malamin da yake koyar da kai alƙur'anin, shi zai ga zaka ta zai tattauna da kai. Ya je rashin muraja'a ne ya hana ka ka riƙe, a'a kwakwalwarka ce ba ta riƙewa da yawa ko ana baka shi da yawa, shi dai zai san me matsalarka kuma shi zai fi sanin wace shawara zai ɗora ka a kai. Akwai hanyoyin hadda alƙur'ani iri-iri daban-daban da kullum ake ƙara fito da su, ƙila ya baka wata shawara wanda za ta yi maka amfani. Mai tambaya ta biyu, Isra'iliyat kashi uku ne. Akwai maganar da ake samowa daga Banu Isra'ila wanda kai tsaye ta saɓawa abin da Alƙur'ani ya zo da shi, Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisansa. Da wannan kai tsaye za a ƙaryata ta. Duk wani abin da ya ci karo daga abin da Allah yake faɗa, to wannan ka san cewa wannan abin ba gaskiya ba ne. Haka wannan kasan za a ƙaryata shi, saboda Alƙur'ani ya ƙaryata abin ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun ƙaryata shi. Akwai kaso na farko wanda ya dace da abin Alƙur'ani ya zo da shi. Sun kawo labari wanda Alƙur'ani ma ya zo da irin wannan labarin. To kaga a nan za ka gaskata abin da Alƙur'ani ya zo da shi. In ka gaskata, ka gaskata abin da yake hannunsu, amma ba wai don abin da suka faɗa ba, a da Alƙur'ani ne ya zo da shi. Wannan yana tafiya, za ka iya kawo shi ma don tafsigar wato alistinas, wato don ya zanto ka ƙara samun wani abin da za ka ƙara ƙarfafa maganarka da shi. Sai kaso na uku shine wanda ya zo da wani abin da Alƙur'ani bai tabbatar da shi ba, bai kore shi ba. Labari ne ya zo daga Banu Isra'ila, Alƙur'ani bai yi magana akan wannan gabar ba. Haka Alƙur'ani bai ce haka aka yi ba, kuma bai ce ba a yi haka ba, bai ci karo da kuma wani abu daga Alƙur'ani ya zo da shi ba. To wannan shine abin da Annabi ke ce hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Dan ka faɗi irin wannan, to babu komai a ciki, domin ba wani abu ka faɗa wanda yake ya ci karo da abin da addinin ka ya zo da shi ba.
To, alhamdulillah, karatu ya zo ƙarshe insha Allahu, sai wani karo kuma Allah ya sake mana arzikin zuwan babban malaminmu insha Allahu, za a sanar da 'yan uwan Allah yadda. Muna fata Allah ya ƙara Prof lafiya da nisan kwana da albarka a cikin rayuwa, kuma ya bashi kariya daga dukkanin makiya na bayyane da na ɓoye. Ya markaɗe su in ba masu shiriwa ba ne, in kuma masu shiriwa ne Allah ka shirye su su gane, in kuma ba za su shiri ba to Allah ya mana maganin su. So kuma yadda na faɗa da Allah gabanin muhadara, yau Prof ya aikata sosai. Ya yi aiki ya zaunu. To, da Allah a bashi zai huta. A bashi ya huta don Allah. Allah ya kai kowa gidansa lafiya, ya kuma haɗa fuskokin nan masu albarka a cikin gidan aljanna insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanda ƙoƙari, Prof. Sanda ƙoƙari, Prof.